Yauwa, assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu ga Bestin Malika. Kwana 3 da suka wuce, yar hajiya, na yi posting ɗin wani bidiyon ki wanda ne muke ina cewa ga wacce ta kuka a wajen bikin Malika. So yan comment section kowa yana faɗa albarkacin bakin shi. Kai wallahi wasu ce kin burge su kaza dai yabo dai na kowa.
Duka ba samu wanda zai aure ni ba?
A an samu wana.
Okay, to ya kamata ya
Wallahi na kin san me? Na sha kira, wallahi mutane sun kikkira ni.
To,
Sun kikkira ni daga Abuja, Kaduna, Lagos, wallahi maza da mata fa.
To tsaya ka ji.
To yanzu me zaki ce ga masoya?
A masoya da ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To na biyu kuma abin da zan ce, don Allah in za a yi soyayya a yi saboda Allah. Kai kakka yi soyayya saboda mace tana da kyau, tana da tsayi, tana da fari, kai don Allah. Haka kima kakki yi soyayya wai dan namiji yana da kuɗi, yana da waye waye, duk abin da za a yi a yi don Allah. Kaga soyayyar su nan Maryam da Abdul don Allah aka gina shi, kuma don Allah aka yi auren. A rayuwar na duniya babu abin da ya fi aure daraja. Ka mutu namiji ya zuba maka ƙasa a kabari, shi kaɗai babban rahama ne.
Gaskiya ne.
Saboda ba a binne mace da kuɗi, ba a binne namiji da kuɗi.
Gaskiya
In kuma da a ce muna da garantin, iyayenmu suna da garantin za mu samu aljanna a gidansu, Ɗantata ba zai aurar da ƴarsa ba, Buwa ba zai aurar da ƴarsa ba, ƴar gota ba zai aurar da ƴarsa ba, saboda in dai ana sayan aljanna don kuɗi, to sun kai su saya ƴaƴansu aljanna don kuɗi. Amma saboda suna tausaya ƴaƴansu, suna son ƴaƴansu su samu aljanna, suke ɗaukan mazajen da ba su kai darajar su ba su ba su saboda su yi biyayya su samu aljanna. To ni mata ina ja muku kunne, in za ku yi soyayya ku yi don Allah. Za ki yi auren wanda bai da ko sisi, kina auren shi Allah ya azurta ku. Za ki yi auren mai arziki, kina auren shi Allah ya talauta ku. Duk wannan nufi ne na Ubangiji. To in za a yi abu a tsarkake zuciya. Ki ba namiji gida, ki ba shi kuɗi, ki ba shi mota, ki ba shi sadaki, ki ba shi wajen zama. In ya aure ki, shi ya taimaka miki, ba ke ka taimaka mishi ba.
Kaga masu yi a
Shi ya taimake ki saboda kin je neman aljanna ne. To ni da shawara nake ba ku, ban taɓa soyayya don kuɗi ba. In kuma akwai wanda ya taɓa soyayya da shi don kuɗi, ya fito ya gaya mun, ba na yi ma, ban iya ba. In zan yi soyayya zan yi saboda Allah, zan rabu da ka, zan rabu ka saboda Allah. Shi yasa na kashe zuciya na, nake neman halal na, nake neman kuɗi na, zan biya kai na buƙata.
Gaskiya ne.
To ni ma Allah Ubangiji ka sa kaddara na akwai mutuwa gidan mijina. Ya binne ni da hannun shi, shine abin alfahari na.
Gaskiya ne. Amin amin. Amin amin.
Allah kuma ya kashe bestina a gidanta kar ta fito.
Amin amin amin.
Da haka ina godiya masa yana.
Gaskiya ne. To anya ba zan yi da ke ba kuwa?
Allah ya isa.
Banga da Allah.
Ga bako yau fa, ɗan gidan Bamali ya zo fa. Eh mana, shi ma yau yana maƙotan kaka da gwamnoni. Eh, a nan Fero Kafiyo har har, eh mana, magana ake ta Aso Koro. Eh, ga babban hajiya kuma amarya mai yaji. Eh mana, amarya mai yaji maƙociyar matan gwamnoni. Eh, Allah ya ƙara miki lafiya, ki ci gaba da maƙwabtaka da matan gwamnoni. Eh, kin ban maƙiyanki suna can suna ta haka. Maƙiyanki suna ta hauka. Yau wa ɗan gidan Bamali ba za ka ce komai ba ne ba, saboda za a yi bikin tariya na amarya yauwa a garin Abuja.
Abin da yake faruwa shine lokacin da trailer ta taho, shi kuma kafinta ya riga ya gama buga kusan. Ai bayan da matar ta haihu, ainihin faci aka yi a tayar gaba ɗaya aka samu matsala.
A daidai nan zan ci kuɗin wanka.